Alhamdulillahi alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa biyadihi maqadiru kulli shay'in. Yan uwa, wannan huɗuba ta mu ta yau tana magana ne akan koma zuwa ga Allah ta hanyar tuba. Tana magana akan tuba daga dukkanin abun da muke yi, ba mu makara ba, saboda shi Allah abun da yake so kenan. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake shine mallakin kowa, mai yin baiwa, mai yawan gahara, mai karɓar tuba ga bayi, wanda yake son tuba bayi su tuba, in sun tuba kuma ya canza musu munana ayyukan su koma kyawawa, kuma ya tsare su daga dukkanin abu da suka tsoro. Tsira da aminci Allah su tabbata ga annabin shi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidan shi da sahabban shi. Lalle bayan Allah, ya wajaba gare mu mu tuba zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, tare da komawa zuwa gare shi kacokan da jikinmu da zukatanmu gaba ɗaya, mu koma zuwa ga Allah subhanahu ta'ala ta hanyar yi mashi ɗa'a da nisantar duk wani abun da ya hana mu mu yi. Bayan Allah kuma, wannan shine nisanta daga ƙazanta zuwa koma zuwa ga tsarki. Don duk lokacin da yake cikin zunubi, kana cikin wata ƙazanta ne. Da ka riga ka tuba kuma ka koma ka tsarkaka, Allah subhanahu wataala abin da yake buƙata kenan ga bayi ne. Bayan Allah, lalle mu san cewa ita wannan tuba wajibi ne kuma mutum yayi da gaggawa. Yanzu yanzu an haɗa ma matsalar da haka yi abu kaza laihi ne, sai ka maza ka tuba kai tsaye, ka maza ka tuba. Kakka ce a'a, sai lokaci kaza zan tuba. Baka sani ba, kana kaiwa na lokacin ban da tabbas, kai ma baka da tabbas. Kawai sai mutum ya tuba a lokacin da ya ji wannan abun laihi ne. A yan uwa, kan mutum ya tsaya yana kasala, ya ce ai da an yi kaza zan yi kaza. Wato mutum ya tuba kuma ya ƙara ya koma ga zunubin, to wani laihi ne wanda yake neman shi ma ka tuba daga gare shi. Mutum ya ce ya tuba, ya yi istighfari, ya yi mai ce ya tuba, sai kuma ya koma, wani laihi ne mai neman shi ma kai ne kamar ya tuba ta kai ne. Allah maɗaukin sarki ya riga ya umarni da cewa a tuba kuma akan gaggawa. Manzon shi tsananta Allah subhanahu a gare shi ya yi umarni da a tuba kuma akan gaggawa, kuma ya kawo wasu abubuwa masu girma, ya ce duk wanda ya tuba zai samu kaza, ya samu kaza, har a juya maka munana ayyukan ka su koma kyakkyawa. Ba abun da ya kai wannan garaɓasa. Ka yi laihin, kuma yanzu a juya munanan ayyukan su koma kuma kyakkyawa, garaɓasa ce wannan, garaɓasa ce. Don haka mu yi ƙoƙari mu samu wannan garaɓasar. Allah maɗaukin sarki yake cewa ku nemi gahar Ubangijinku, ku tuba zuwa gare shi, zai ji yadda ku daɗi, jin daɗi wanda yake kuma mai kyau. Da akwai jin daɗi wanda bai da kyau. Yanzu wanda yake caca ko yake zina ko zai ji daɗi na wani ɗan lokaci, ko yake shan giya yana ganin wani jin daɗi na wani ɗan lokaci, kuma sai muni ya biyo bayan shi. A'a, Allah ya ce in kun tuba zan ji yadda ku daɗi, kuma daɗin wanda yake mai kyau, kuma zuwa wani lokaci wanda yake abun ambato. Ya ce zai ba duk wani ma'abuci falala falala. Abun ba ƙarami ba ne. Sai Allah maɗaukin sarki ya ƙara da cewa ku tuba zuwa ga Allah baki ɗaya, ya ku muminai. Kenan in ka ga mutum yana tuba, in ka ga alama kana zunubi, kana samu kana tuba, ka ji kuma kana wancan, kuma ka ƙara ka tuba, alama kana cikin muminai, alama kana cikin muminai. Amma da ba mu bai iya tuba, sai ya tsaya ta yin ɓanna shi, ya darwace bisa ɓanna ta, ya ci gaba da yi. Bayan Allah, abun hawa ba wahala, amma sai an kai zuciya nesa. Kana bisa ga abun, ka yi ƙoƙari ka bashi. Lalle wannan yin shi shi zai sa ku samu babban rabo. Hakanan Annabi rahama tsinci Allah subhanahu a gare shi ya ce, ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah. Ni ɗin nan da kun ka gani, ni da Allah ya gafarta man zunubi na wanda ni baya da wanda zan yi nan gaba, ni ɗin nan ina tuba a cikin yini ɗaya sau 100. Ina ce astaghfirullah, astaghfirullah, ko astaghfirullah atubu ilayhi har sau 100. Manzo Allah sun salle ce ni ina faɗa haka da kaina, ni ina faɗin haka, in ji manzo Allah sun sallam. A wani hadisi na Abu Huraira yace naji manzo Allah sun sallam ya ce ni ina tuba zuwa ga Ubangiji na a cikin yini ɗaya sama ga sau 70. Imam Bukhari yake rawaito wannan hadisi. Ya ku yan uwa musulmi, lalle wajibi ne mu tuba Kuma akan gaggawa mu tuba ne, dan manzo Allah madaukin sarki da manzo ne sun yi umarni da wannan a tuba kuma cikin gaggawa ba tare tsayawa ba. Lalle jinkirta yin tuba wani dalili ne na wato zunubai su cakuɗa ga mutum. Kana wancan zunubin kuma kana wancan, sai ka ce za ka tuba ga wannan zuwa lokaci kaza, wancan ma za ka tuba. To ana nan sai kuma wani ya shigo cikin wani zunubin, ana nan sai wani zunubin ya shigo, sai su ƙara yawaita. In ji Ali bin Hussein ya ce ma'asillahi in kasurat alaika tasuddu alaika thubul inbi'asi. Da sun yawa sai su hana maka hanyoyin tuba. Wannan ya shigo, wannan ya shigo, kawai da zunubin ya yawa sai ya hana maka hanyar da zaka tuba. Don haka yan uwa, da zaran kana da wani abu kaɗan, yi maza ka tuba. Matsalar da a ciki shi zunubin duk da haka ana nan ana ɗiga maka ne, ɗiga maka ake yi, ana ɗiga mutum ne. Manzo Allah sun wani hadisi yake cewa shi mumini idan ya zunubi ƙwara ɗai, za a ɗan ɗiga mai wani ɗigo baƙi kaɗan a cikin ga zuciya ta. Idan ya tuba sai a goge, a karkare, ya koma babu komi. In ya nemi gahara sai a ebe shi. In ya ƙara sai ɗigon ya ƙaru, in ya ƙara ya ƙaru. Hakanan shine wannan shine abin da Allah madaukin sarki yake cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibu. Abin da sun kasance suna aikata ya musu tsatsa ga zukatansu. Idan zunubin yayi yawa, zuciya ta yi tsatsa, ta yi tsatsa, noti ne yanzu an ka ɗaure, an ka bari gurin da bai kamata ruwa ya shige shi ba, an ka bari ruwa na shiga gurin, zai fara tsatsa kaɗan kaɗan. In an kula an ka zo an kwance shi kenan, an ka hana kuma ruwan ya shiga wajen. Ba a kwance ba har tsatsar ta riga ta ci wajen, shi kenan bai kwantuwa. A zuba kalanzir, a zuba mi, a zuba mi, a yi a yi kwantuwa. To idan tsatsar ta riga ta kai, sai mutum ka ga ya kasa tuba. Allah ya tsare mu. Bayan Allah, wannan tuba kuma in za mu yi, mu yi tuba da take ta gaba ɗai, mu tuba zuwa ga Allah baki ɗai, tuba da kuma ba a koma ga zunubin, wadda Allah yake karkare mutum duk zunuban da ya baya. Allah madaukin sarki yake cewa ya ku wanda suka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba da take ta gaskiya. Idan ku yi ta, ya gaskata Allah zaya karkare muku zunubanku kuma ya sanya ku aljanna wadda take ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta. Yaushe an ka ce ranar da Allah baya ƙasƙantar da annabin shi da waɗanda sun kai imani tare da shi, kuma wannan ranar haskensu yana tahiya a gabansu. Kana tahiya a gabanka yanzu in ka riƙe hitila kwai nan gaban kan torchlight, za ka kana tahiya kana haska gaban, kana ganin haske. Kila wanda ya dan biyo bayanka yana dan dosana wani abu. To wannan ranar haka ake, ba ma mai dosana komi naka. Can a wata aya wasu ke cewa unzuruna na qata bismin nurikum, ku dan jira mu dan dosana daga hasken ku, mu dan gani, mun ga kuna ganin gaban ku, su ba su gani, suna ta hauragiya. Sai su ce a'a, ku koma baya ku ebo haske, nan ba a samu, ku je can baya ku ebo haske. Kun ba ya koma, ba ya koma bayan Allah mu ibi haske daga nan. Lalle wannan haske yana tafiya a gabansu da bayansu, gashi nan su ya zagaye kawai, babu wani, babu wasu inda suke zuwa. Amma bayan Allah, wannan abun ha tuba ba taɓa tabbata sai da an samu sharuɗa kusan ƙwara biyar. Na ɗai, tubar da za ka yi ka zamo ka yi ta don Allah, tsintsa ka yi ta don Allah, babu abin da ya sa ka yi ta sai son Allah da girmama shi da kuma ƙaunar wata lada da tsoron azaba ce. Kada ka zamo ka yi ta wai don neman ƙima da daraja ga wani, ko don tsoron wani mutum, ko don wani abu na duniya. Me bi mai ka yi tuban nan ta zamo tuba ce wadda ka yi baƙin ciki akan abin da ka aikata a can baya, kana mai baƙin cikin wannan abin da ka aikata a baya, ka ta jin ina ma ba a ma yi ka ba wancan lokacin, kamar ina ma ba a ma yi ka wancan lokacin ba, kamar da ma ba a halicce ka ba wancan lokacin sai yanzu. To wannan shine daga cikin sharuɗan da zaka sanya. Kuma daga ciki ka zamo ka cira ta daga wannan zunubin, ka bashi bari na haƙiƙa gaba ɗaya, ba ka bashi, ba ka bashi. Kada ka yi tuban muzuru in bai ga abin da zai kama ba. A'a, ka yi tuban ka riga ka ba abun gaba ɗai, baka da buƙatar ka koma gare shi. Bayan Allah, Abu na sharaɗi na huɗu akan wannan tubat, ka zamo kayi tubat wadda kayi tuban ne lokacin da ake karɓar tuba. Ba sai ka bari rai ya kawo mi inda ya riga yana hita sai ka ce za ka yinta ba. A'a, ba kuma sai rana ta hito daga gabas ba lokacin bai amfani. Allah maɗaukin sarki yake ce muna babu tuba ga waɗanda suke aikata munanan ayyuka har sai mutuwa ta zo, sai ya ce na tuba yanzu. Mun ji abun da ya faru ga Fir'auna, mun gani, mun karanta a cikin Qur'ani, ko ba haka ba? Allah madaukin sarki yake ce a cikin manzo Allah sun yake ce a cikin wani hadisi, Allah yana karɓar tubar bawa matuƙar bai kai gargara ba, rai ya riga ya kawo gashi yana ɗas ɗas hita kawai zai. Allah yana karɓar tuba matuƙar bai kawo nan ba, Allah na karɓar tuba tai. Wani waje Allah manzo Allah sun yake faɗa muna, yace ba za a ba karɓar tuba ba har sai rana ta hito daga yamma, sai rana ta hito daga yamma maimakon gabas da take hitowa. Hakanan Imam Abu Huraira, yadda Allah tabbata a gare shi, yake roto hadisi, ya ce duk wanda ya tuba kamin rana ta hito daga yamma, Allah ya karɓi tuba ta. Bayan Allah, mu tuba zuwa ga Allah madaukin sarki. Allah madaukin sarki yake cewa a cikin wasu ayoyi, ya ku bayina waɗanda sun kai zunubai masu ɗimbin yawa, ba kuma kara ba, lokaci bai ƙure ba. Yanzu nan da ka ji wani abu da haka yi, ka ji duk lokacin da ka ji wani abu wanda haka ba daidai ba ne, baka makara ba. Ya ce ya ku bayana waɗanda sun ka ɓata rayuwarsu, sun kai halaka rayuwarsu a cikin sabon Allah, kada ku yanke ƙauna daga rahama Allah. Lalle Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya, kuma shine mai yawan karɓar tuba, mai yawan gafara, kuma mai jin ƙai. Ya ce ku koma zuwa ga Ubangijinku, ku miƙa wuya zuwa gare shi kamin azaba ta zo ku zama kun ba a taimakonku. Ku bi mahi kyawun abin da an ka saukar daga Ubangijinku kamin azaba ta zo, babu zato ba tsammani, babu shiri, alhali ba ku sani ba. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce, sai wata raya ta ce ya tsawon hasarata akan abin da ni ɓata, ni sakaci game da Allah, duk ina ta ɓata rayuwata ga banza, ban yi tuba ba. Bayan Allah, lalle mu tuba zuwa ga Allah. Allah yana karɓar tuban kowane bawa nashi, in ba shirka kan mutu da ita ba. In dai kana tuba, Allah zai karɓi tubarka. Don haka mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, Allah zai gafarta muna, Allah zai yahe muna, zai canza muna zunubanmu su koma kyawun ayyuka. Allah madaukin sarki yana umurtar mu da wani abu mai kima, mai girma ga annabin shi, shine salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka wa'annan tsantsar muke ci, Allah ka yaye muna, Allah ka ba mu zaman lahiya, Allah ka ba mu zaman lahiya, Allah ka ba mu zaman lahiya, Allah ka ba mu aminci, Allah ka shirya mu, ka shirya shugabannin mu. Qumu ila salatikum yarhamkum rahmanir rahim.